Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Muryar Matasa. A yau shirin ɗin muhawara za a yi tsakanin 'yan mata da samari. Inda shirin namu ya samu damar gayyato wasu manya-manyan baƙinmu na musamman. Inda ya samu gayyato Muhammad Sanusi da kuma Hannatu Musa Sakaba. Waɗannan matasan ɗin sun goge sosai wurin sanin halayyar 'yan mata da samari na wannan zamani, inda za su tofa albarkacin bakinsu a kan maudu'in da za mu tattauna. Tsakanin 'yan mata da samari na wannan lokaci, su wa suka fi rashin tabbas a soyayya? Malam Sanusi Muhammad, ka dai ji maudu'in da za mu tattauna, ko kuma in ce muhawara, ma'ana za mu yi debate a kai, shi ne tsakanin 'yan mata da samari su wa suka fi rashin tabbas. Me za ka ce akan hakan? Ku samari ɗin ku ne ba ku da tabbas, ko kuma a'a, 'yan matan su ke sa ku yi rashin tabbas?
Haka ne gaskiya. Salamu alaikum. Sunana Muhammadu Sanusi. To, wani lokaci zan ce maka kamar akwai dalilin mace. Dalilin mace wanda ke kawo rashin tabbas ɗin namiji.
Kai namiji yanzu kana
Ni a matsayina na matashi.
Yanzu kana son ka ce min ku maza ne ba ku da tabbas ko a'a su ne?
A mata ba su da tabbas. Soyayya, eh, a zamantakewa ta soyayya ba. Saboda su mata, abun da ya sa zan ce maka mace ba ta da tabbas. Yau matan yanzu irin mu matasa masu tasowa. Yanzu yarinya za ka gane ta, idan ka gane ta za ka gane ta kamar ɗaya ce, ba ɗaya ba ce, 10 ce.
Kai.
Allah.
Me yasa ka ce haka?
Saboda abun da ya sa zan ce maka 10 ce. Lokacin da za ka ji, za ka yi tunanin kamar ka san mu maza muna tunani sai mu ce tunaninmu ya wuce nasu. Duk lokacin da za mu ji sai mu ce abun da za mu yi tunani za mu wuce nasu. Za ka je ka iske mace, ka tarar da ita, za ta nuna maka na'am na'am. Ana zaune, ana mu'amala, kuma za ta tarbe ka hannu biyu. A matsayin kai ne the best saurayinta, kila za ta iya nuna maka ma kai ɗaya ne a rayuwanta. Kuma idan babu kai ba za ta iya rayuwa ba, in babu kai ba za ta iya cin abinci ba. Irin message ɗin nan za ka gani su ba zan iya cin abinci ba idan ban ji muryanka ba. So in kana wajen aiki, yaya kake, kaza kaza, kuma alhalin maruru take buga maka. So abin da zan ce maka Maroko ko yanzu ka ga ni na tsayar da zuciya na ɗaya. Na ce ni ina son wance. Kuma sai na ga tana ban kulawa. Ka san shi namiji na son kulawa. Duk wanda ake ba kulawa gaba ɗaya yardar shi yake miƙawa. Duk lokacin da za ka ga kulawa ta kai kulawa, ba za ko an zo an ce maka kaza ne sai ka ce a'a. Saboda kulawan nan da kake gani za ka ga kamar ma bai ma yiwuwa ne ta ma maka wannan abu.
Irin ta zagaya tana soyayya da wasu samari.
Akwai wata rana wata baiwar Allah. Ana nan an je a matsayin, na je a matsayin ina son ta. Da na je a matsayin ina son ta, ko na je a matsayin ina son ta, kulawa bayan mintoci, in ban ji ka ba, ba zan iya rayuwa ba. In ban gan ka ba, ba zan iya kaza ba. In ban, ba zan iya kwana ba, zan iya cin abinci ba. To, ka san namiji in ya ji daɗin abu fa, to sallama gidansu ma yake gaba ɗaya. Na ji kamar an sa ni aljanna. Wata rana sai na zo na ce ma abokanai na, kai zan iya auren wance wa.
Saboda kula.
Saboda kulawar da nake gani, har ma nake ganin ma ni har na yanka Na samu mata.
Ka ma samu.
Wallahi ko na ji sai na ranan irin ban kira ta ba. In je wajenta, irin in je wajenta ba tare da ta san da zuwa na ba, kawai in je ni direct. Ko da na je, wallahi mashin uku na iske.
Lallai.
Na iske mashin uku. Malam Usman, mashin na ɗaya, shi na ɗayan ma bai san da akwai biyu ba.
Kamar yadda aka baki na.
Bai san da akwai biyu ba. Saboda abin da ya sa na ce maka bai san da akwai biyu ba. Shi Eh to, okay to yayi.
Ko shi a taƙaice.
To shi abin da ya sa bai san da akwai biyu ba. Ya an zo an zaunar da shi.
An ririta shi gaba ɗaya, ya manta da kowa, ko bai san da wai wancan ya zo ba, wancan ya wa'yancan. Shi wancan ya samu ma waje ya zauna da abokin shi suna hira, irin wancan wani kira ta bani time, ta ce min don Allah tana abu, tana abu, tana mommy abu, don Allah za ta hito kaza kaza. To ni kuma ga ni ina dai kuri da na zo da capacity na, ina ganin wani ne me ake yi wa kira bayan kira. Sai na ga ma zan ture su. Wallahi kawai in ɗaga waya sai na kira ta, sai take ce min wallahi mommy ta aike ni, yanzu ma haka ina hanyar asibiti. Ko bata san ina wurin ba, ba san ina ƙofar gidansu ba.
Kana kallon ta.
Eh, saboda inda na tun da na ga wa'annan mashinan, sai zuciya na kawai sai ya bani kai, wancan fa ita ce matashiya a gehen ga.
Kuma dole dai ta dole ta
Bai yiwuwa dai a ce dai wajen wata ake, to gaskiya wajen ta za a zo. Za ki je asibiti. Sai na ce mata to tun za ki je asibiti to yayi. Ko da na diba kai kawai Maroko ta kai Maroko, ni an kai ni bayan hili. Babu labari.
To Malam Sanusi, na ji bayaninka akan rashin tabbas ɗin 'yan mata. Hajiya Hannatu, kin dai ji abin da Malam Sanusi ya faɗi akan ku wato 'yan mata, cewa ba ku da tabbas da soyayya. Me ke sa kuna rashin tabbas? A'a, samarin ne ke tunzura ku ku yi musu rashin tabbas ko dai yaya?
Salamu alaikum. Sunana Hannatu Musa Sakaba. Na ji bayanin da ya yi, amma dai cikin labarin da ya bayar, ni ban ga wani abin yaudara ba, don wani bala-bala yake ta rai. Gaba ɗaya ban ga inda aka yaudare shi ba. Shi yaudari kanshi. Ka san me yasa nace mishi ya yaudari kanshi?
A'a.
Namiji ne. Namiji, mace in ba ta son ka, duk wani irin da yake cewa tana kiran shi tana menene, ya san ƙarya take mishi. Akwai soyayya da zaka ji shi namiji bai raina kanshi. Akwai mace da kai da ka gane ta ka san ta yi ƙarfin ka, tusa kanka ɗai za ka yi, magana gaskiya. Akwai wata mace da ka gane sa ka san daidai da kai take. Ka gane abu? To in ƙila ya je ya tusa kanshi inda ya fi ƙarfin shi ne. Ka gane? Ƙila an nuna mishi ko a'a ya nace. Ka san kuma wasu akwai naci in kuna son ku halaka mutum. Wasu maza, ka gane? Namiji wallahi wallahi ba son ki yake yi ba. Kawai dai duk dai ya takura ma rayuwar ki, ya takura ma rayuwar ki. Sai ki accept, ki gane? Ba ma manage ba, irin tun baki son shi, baki kula shi, baki damuwa da shi, har ya kai matakin da kina jin to me yasa ma nake ma wani haka nan, bari in saurare shi in ji da me ya zo. Ko da zaki saurare shi ɗin fa, irin before you know kin haɗa kina son shi sosai sosai. Wallahi shi cikin zuciyar shi abin da ta mashi shi yake so ya rama. Sai an kai an kai an kai an kai, billahi lazi sai ya jaye jikin shi. Jawar da zai irin sai ya halaka ki, ya maka caka caka cikin zuciyar. Irin babu yadda za ka yi, wallahi sai ka je dogo suma. Wallahi wallahi sai ka je doguwar suma. Ka san me yasa? Saboda abin ya faru kaina ne.
Ya aka yi abin?
Ka gane? Saurayi na ne, zan iya ce maka mun kai shekara kusan 5 tare da shi. Ka gane? Kowa ya san mu da shi.
Kuna soyayya.
An buge ta. Wannan ce ai wannan. Saboda ka kowane mun karatu yake yi. Irin an ajiye rayuwa sai an gama karatu za a yi aure kaza kaza kaza. Lahiya lau lahiya lau muke tare da shi. Na rantse da Allah jin ɗaya na ya kai engage wani wuri. Wallahi ji ƙarfin ne sai kuma wanda ma ta gaya min fa. Shi na an ta gaya min, ka gane, an ta gaya min ai yana neman wance, yana neman wance. Irin kawai na yarda da shi. Irin dai na san da cewa irin dai Allah sai sorry ne raba. A'a, kuma sannan suka yi ni baka raba shi da mace. In kina tare da mutum baki taɓa namiji ne, baki taɓa raba namiji da mace. Haka yake. Saboda me? Ita mace an yi ta duk ta so mutum guda ne, zuciyar mutum guda, ka gane? Shi kuma zuciyar mata huɗu ke gare shi. To haka ba za ka ce ni dole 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 ma ki sa ma ranki ba ke ɗaya bace. Saboda ba ke ɗaya bace. Ba ke ɗaya bace. To ka gane, irin na ɗauki abin nan kawai dan dai yana tare da ni ya je ya nemi wata. Tunda mun saba yi tsakana da shi, ya ce min ke na ga moto na ji na ce ina son kin ce da muka yi fita. To na ɗauka irin wannan ne.
Kawai kina kuma bashi yadda shi baki nunawa.
To kuna nuna kishi sai yayi ne. Abin da suka duk namiji ya sa ma ranka abu.
Ya kamata ki gane cewa
Zaka ji wannan duk ba komai ba ne. Ka san mutum a cikin giyar soyayya bai ganewa. An yi zaunar da kai, an yi zaunar da kai, irin ka gane ba ganewa. Ka san sai an sabda ke gane me abin ke nufi.
Ki gani.
Ai da yanzu ma ban da hatin ban da zuciyar da zan yi soyayya saboda an ɓaɓɓalle ta wallahi ta. To tun lokacin ma na gane ban ma ga unhwanin soyayya ba ta da ma unhwani, ka gane? Ba ta da ma unhwanin da za ka iya ba namiji zuciyarka, don wallahi ƙaƙƙalle ta zai yi. Wallahi wallahi yana iya kashe kashi, na rantse da Allah.
Ki bar cewa namiji, ki ce samarin yanzu.
Kai ka da kike.
Wallahi ku yawancin ku wuce, yawancin maza ba su wuce su 10 na ƙwarai ba. Maza su 10 na ƙwarai su da ƙyar ma ake samun mutum 10. Kai, namijin ƙwarai cikin shekara, wallahi cikin shekara saboda ake haihuwar shi.
Malam Sanusi, ka ji abin da Hajiya Hannatu ta faɗi akan ku maza. Ko in ce me ke sa namiji kai baka son mace amma kuma baka iya gaya mata. Still kana nan kana ta bibiyar ta, kana nan kana ta bibiyar ta, kuma tana baka lokacin ta, amma kuma kana can da wata. To me ke sa haka nan?
Eh Usman, ba wani dogon bayani zan maka ba, ɗan guntu zan maka. Abin da zai sa wani lokaci akwai wani namijin da zai yi soyayya.
A taƙaice.
Eh, kila ya yi soyayya da yarinyar tun lokacin da bai da wani abu. Sai ya kai ya samu
tsawon canji shi.
Amma a gane mafi akasari muna samu ko muna laifi. Irin ya fara samu, lokacin da ya fara samun kuɗi sai ya ce yana ga kamar zai iya extend.
Ɗin wata. Bayan wata duk ta riga ta yi manage da shi tun lokacin da tana ma bai iya sa ma kanshi data da sauransu.
Yana iya ya canza ya ga kamar yanzu ya
Ku maza kenan wanga ku maza.
Amma kuma Mu maza nake maka magana. Amma kuma mata na laifi.
Meye laifin su?
Ka san laifin mace? Gaskiya Usman, to ina son ka sa abun ga da kyau da kyau. Na ɗaya, wani na juya mace kan wasu dalilai.
Eh, ina jin ka.
Akwai tsafta.
Ɗaya.
Akwai hankali da tunani.
Biyu.
Ladabi.
A tsaya, lokacin da ya yi soyayya da ita duk bata da wayan gane.
Wani haƙuri ne.
A A to lallai Nan ba ku da tabbas.
Ka gane? Ya ka ji. Ya ka ji.
A wurin da za a yi magana Hannatu, kin ji ko? Kin ji ko?
Kusa nake gaya maka.
Haƙurin da za ka yi.
Gaskiya yake gai, duk ne yake gai, duk ba ma gaskiya ba ne, saboda kowa ya san rashin tabbas na wajen yana wajen namiji, saboda mace tana da abu guda fa, duk yadda mace take, da wuya ka samu mace ta buɗe baki ta ce ina son wani. Ka gane, ta ji ta gaya in ce wa Allah dai, ko misali yanzu muke na in ce mishi don Allah ina son shi, da wuya ne mace, in dai mace, ka gane, ta ansa sunanta mace, jiya take son namiji sai ta danne sai ya zo. To ka san baka son ta, za ka iya kunta ita, me zai sa ka shiga cikin rayuwar wata? In baka yi ka je ka ci su
Faja.
Can da su zahi su.
Dole in yanke ku magana.
Saboda kawai na kai inda nake son kai ba.
a daidai wannan Wani lokaci insha Allahu za mu ci gaba daga inda muka tsaya, saboda wanga lokaci ne ke ɗaga mana hannu. A dama Hausawa suka ce, kuma masu iya magana suka ce, taɓa kiɗi taɓa karatu. Idan an taɓa kiɗi za a taɓa karatu. Masu kallon mu, ku kasance da mu a daidai wannan gaba inda zan gabatar da wasu tambayoyi ga waɗannan baƙinmu saboda mu gwada ƙwaƙwalwarsu. Za mu fara da Hajiya Hannatu. Tambaya ta ɗaya, wane abu ne ya fi amfani idan aka fasa shi?
Gabi ba yayi ba, in ba a fasa shi bai da amfani.
Bai da amfani.
A kwai.
A Hajiya Hannatu, kin ci wanga tambaya. A to, sai shi Alhaji Sanusi, tambaya gare ka. Bari ma in yi haka don ma kada ka ga.
Ok, ka tara mata screen ne.
A ai ba sata ansa na bata ba. To. Wani abu ne kana amfani da shi yana ƙara kaifi?
Kana amfani da shi yana ƙara kaifi. Basira.
Ayya wallahi. A to, bari mu je tambaya. Dama ta tambaya biyu ce. Hajiya Hannatu, tambaya ta biyu. A cikin lemu 10, idan kika ɗauki lemu uku cikin lemu 10, lemu nawa kike da?
Cikin lemu 10.
Eh, idan cikin lemu 10 kika ɗauki guda uku, lemu nawa kike da?
Lemu nawa nake da? Uku.
A lallai yau. To, tambaya ta gaba. A wane abu ne ke tashi ya sauka ba tare da ya yi tafiya ba?
Ya tashi Ya sauka.
Ya sauka. Ba tare da ya yi tafiya ba. To masu kallon mu, ya kasa ansa wannan tambayan.
Je ba gida an samu.
Jemage na ta yi.
Ansa wannan tambaya, a'a, tsaya. Ansa wannan tambaya ita ce temperature, saboda yana tashi ya sauka ba tare da ya motsa ba. A su kallo, a daidai wannan lokaci, a daidai wannan gaba muka kawo wani ƙarshen wannan shirin namu. A madadin ni da abokan aiki na waɗanda suka taimaka wannan shiri ya samu isowa gare ku, Abdulaziz Hambali da shi da Muhammad Sanusi Yato da kuma Jack Ali waɗanda suka kula da kayan aiki. Sai ni Usman Gwasta nake muku bisalam, ku huta lafiya.